Na daɗe ina jin ƙishirwa har na tsawon shekara ɗaya. Yau ga ruwan sanyi na a gabana. Ina so ka bani kanka just for one hour.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Me ke damun ka?
Ban gane me yake nufi ba ne.
Wace alama ka ga na nuna maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Kin san me yake faɗa kuwa? Mijinki fa amini na ne.
Ni kuma matar aminin ka ce.
Shi yasa hakan bai dace ba gare mu, dan Allah ki daina wannan tunanin ki.
Wurinka ne ke bai dace ba ko wurina?
Gaba ɗaya wajejen mu bai dace ba.
Allah sarki, ni kaɗai cikin gidan nan, kamar marainiya, kamar bani a kowa. Anya ba wannan bace damar da zan samu in kira Abdul ya zo in bayyana masa abin da ke cikin zuciyata. Wannan ita ce damar da za ta zo min ta ƙarshe a nawa tunanin. Saboda kowa baya gidan nan, kowa ya fita ya bar gidan nan. Idan har na bari wannan ranar ta wuce na haƙiƙa na yi babban kuskure wanda zan zo in yi da na sani. Gara ma duk abin da zai faru ya faru. Kuma Abdul ɗan ba zai ban matsala ba. Kai ina ba zai ban matsala ba, ya dubi mace kamata ya ce ban mishi ba. Abu ne ai mai wahala. Amma bari in jarraba kiran shi. Na san me zan mishi.
Ya zamo mini yau abin tsana, sanadin so, sanadin so.
Aminu alaikum salam. Ina wuni? Abdul, ba ka gane ba. Ummi ce matar Habib. Eh, dan Allah ka zo gidan nan, wallahi bera ne ya shigo cikin ɗakina, na rasa yadda zan yi. Kuma shi ya fita, ba na son in kirawo shi tun da yana ofis. No, Husna ba ta nan, ka san ta tafi makaranta. To yau ba za ta dawo ba sai 6. Don Allah ka taimaka ka zo, saboda ina son in shiga ɗakin, ina uzurce ne wallahi.
Assalamu alaikum.
Sana'a.
Yawa sani. Kai ina kin kisan yake?
Yana cikin ɗakina ne, shi ya sanya.
Ke. To kuma babu kowa ne a gidan da ne?
Eh, babu kowa gidan.
To ko a waɗaka ne?
Eh, cikin waɗaka na ne.
Kuma na shiga waɗaka.
In ka shiga menene? Ina ce da kai da su duka 'yan gida ne.
In je ki mun daban.
Ka zo mana. Haba Abdul, har yanzu baka san ina son ka ba. Har yanzu baka san dakon soyayya da na daɗe ina yi kanka ba. Abdul, sha'awanka tana bibiyan jinin jikina ne, ka daure ka bani ko da awa ɗaya ne.
Subhanallahi Ummi. Kin san me yake faɗa ko Ummi? Ya kamata ki fahimci irin tasirin aminkantakar mu tsakanina da mijinki.
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Hello? Wallahi gani a ƙofar gidanku, don Allah ka fito.
Da ni yau na tsunduma, to ya zamo mini yau abin tsana. Sanadin so, sanadin.
Hajiya barka ne.
Dan Allah dakta fa.
Wai dama ba ya operation din ba?
Wallahi an riga an yi aikin ma har mai mara lafiyan ta samu sauƙi.
Alhamdulillah. To lafiya ke neman shi?
Lafiya lau. Wallahi kawai dai na kamu da son dakta ne, kuma na ga tsakaninku kuna wata mu'amala mai ƙarfi. Shi ne yasa na yi tambaya har Allah ya kawo ni ƙofar gidan.
To akwai wani sako ne da za ga yi mai?
Wallahi ba wannan ba. Allah ya jarabce ni da son dakta. Kuma ina masa magana sai na ga yana ɗan yi haka baya son magana.
Ai dakta sai a Sai a hankali.
Ban san me dalili ba.
Shi haka yake, wani mutum ne mai magana ɗaya straight forward. Ya amma kake da ba dai soyayya ba, in dai soyayya ce na san yadda zan mai magana.
To ai ni ba soyayya nake masa kawai ta kan layi ko ta kan titi ba, a'a, ina son sa ne da aure.
Aure?
Aure.
To wannan magana gaskiya ne.
Wallahi ina son sa da aure.
To ko in kira shi ne sai in mai bayani.
A'a, sai dai ka bari idan na tafi sai ka kira shi.
Kunya to ba matsala, zan ma same shi.
Ok, to na gode.
To ba matsala Hajiya.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya.
Hello, Allah ya sa dai an dace.
Wallahi da yake abin sai a hankali, kin san mutumin naki tutsu ne. Yanzu nan muka gama da shi, ba yadda ban fahimtar da shi ba, amma ya nuna cewa shi wai wallahi wai ba zai iya haɗa son mata shi da na kowace ya mace ba. Wai wallahi tallahi ki haƙuri, Allah ya baki miji na gari, shi gaskiya ba zai ɓata miki lokaci ko yaudare ki ba. Shi gaskiya yanzu ba ma wannan ba ne a gaban shi. Hello Hajiya, kina ji na?
Ina jin ka.
Wallahi kin dai yadda ya ce, sai dai a yi haƙuri kawai.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta.
Shi kenan. Babu damuwa, na gode.
Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana ƙwalla sannadin so, sannadin.
Ummi, dan girman Allah ki tausaya mu. Ummi, ki rufa mun asiri dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, in samu in fita daga cikin ɗakin nan Ummi. Eh wallahi tallahi in wannan abin ya faru na rantse da Allah za ki rusa amintakan mu. Dan Allah Ummi ki yi haƙuri ki ƙyale ni.
Ko kaɗan wannan abin da za mu yi ba zai shafi amintakar ku ba. Hasali ma hassasa amintakar ku zai yi da kai da shi. Dan Allah kar ka bani kunya, Abdul. Daga ni sai kai ne cikin gidan nan.
Anya ko Ummi kina cikin hankalinki? Ni fa gai nake kaman ba ke bace wallahi tallahi Ummi.
Ni ce da kaina ina cikin hayyacina kamar yadda kake cikin hayyacinka. Ina jin wani abu sosai a zuciyata dangane da kai ne.
Inna lillahi wa